وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau yanzu da nake magana muna 24 ga watan Jumada al'akhir, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 7 ga watan 1 shekara 2024 a cikin wannan gari namu na Kaduna, a wannan area ta Malali. Kamar yadda waɗanda suke bibiyar mu, na taɓa faɗar wani saƙo a wajen karatu wata rana. A wannan bayani yana zuwa ne a wani masallaci daga cikin masallatai a nan cikin jihar Kaduna, wanda shi wannan masallaci kamar yadda ake gani, wato a shi mai girma Sanata Alhaji Shehu Buba ya zo ya samu kusan nan eriyar gabaki ɗaya babu masallacin da al'umma ke taruwa a yi salloli guda biyar. So wannan dalilin ya sa shi tunanin samar da masallaci a wannan eriyar. Alhamdulillahi, kuma cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala, bayan ya samar da masallacin, ba wai samar da masallacin ba kaɗai, hadda kuma yaya za a yi a kula da masallacin ta fuskar raya shi da kuma wato abin da ya shafi a ɗaukan nauyin yadda masallacin zai kula. Abin da ya shafi raya masallaci ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala, malamai sun yi magana cewa ya kasu gida biyu: akwai rayawa hissi, akwai rayawa ta ma'anawi. Lokacin da aka zo aka gina ɗakin Allah, aka yi masa fenti, aka sa fitilu, aka yi masa rubuce-rubuce, aka sa AC, aka sa kafet mai laushi, in ka taka ka ji kamar kafa ka za ta ɗan nitse. To in an gama kuma, to yana buƙatar kuma sai an zo an raya shi rayawa ta ma'ana, shine ta fuskan karantar da mutane, ta fuskan abin da ya shafi zuwa masallacin shi kansa wajen lizimtar sallah, ta fuskan raya shi da ibadu. Lokacin da muke wato kafin nauyi ya hau kanmu na iyali, mun san gudunmawar da ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu gurin karatu. Kamar yadda kuma za ka ga dukkan ɗalibin karatu wanda yake so ya karatu da gaske, so daga cikin abin da ke ba shi gudunmawa wajen karatu za ka ga akwai lizimtar masallaci wajen kwana a ciki. Wannan dalilin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ya bar garin Makka ya tafi Madina bayan ya yi hijira, manzon Allah bai gina ma kansa gida ba farko tukunna, sai da ya gina ma Allah Maɗaukakin sarki ɗaki tukunna. Saboda haka a ƙoƙarin da shi mai girma sanata yi wajen samar da wannan masallaci, ya ɗauki nauyin a kawo limamai guda biyu wanda za su kula da wannan waje ɗin. Akwai ɗaya daga cikin 'yan uwa, shine Malam Ibrahim, ina ganin ya fita ko? Ya shiga lungu ya ɓoye kenan. Sannan akwai kuma shi Malam Abubakar, gashi a zaune, wanda daga ƙarshe zan ba shi dama watakila ya ɗan ce kalmomi ɗaya biyu. A shi Malam Abubakar ɗaya ne daga cikin 'yan uwa wanda ya kammala digirinsa Islamic study, dama yana da alaƙa da harkar boko ƙwarin gasken gaske. Sannan ɗaya ne daga cikin 'yan uwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta shi da kammala hadda Ƙur'ani. Sannan ɗaya ne daga cikin malamai da suka zauna suka yi karatu gaban malamai, suka karanta da abin da ya kamata a ce an karanta na ilimi gwargwado, tun daga abin da ya shafi ɓangaren fiƙihu na Malikiya da littattafan luga da ire-irensu. Sannan hakanan shi ma Malam Ibrahim Yana daga cikin waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta su da kammala abin da ya shafi haddace littafin Allah subhanahu wa ta'ala. So irin wannan ƙoƙarin da shi mai girma Sanata Alhaji Shehu Buba'i wajen samar da wannan gurin a lokacin da dukkan iriyar babu, da kuma ɗaukan nauyin malaman da za su kula da gurin har guda biyu, cewa idan ba wannan akwai wannan. Shi yasa daga cikin abin da shi Malam Abubakar zai yi, akwai ƙoƙarin insha Allah dole ya samar da ranar da zai zamanta ko da so ɗaya ne a sati yana ilka'in karatu haka tsakanin magariba zuwa isha'i a wannan unguwa ɗin. Abin da nake so in yi magana a kan shi a ɗan ƙaramin lokacin da muke da shi yanzu shine abin da ya shafi muhimmancin wato abokantaka ta kirki. Don haka wannan watakila wani yana iya kallon shi ai ba wani abu ba ne, abin duk da kaga ƙur'ani ya yi magana a kan shi to wani abu ne. Wannan yasa na farko wato ita kanta kalmar suhuba ɗin, abokantaka, Allah Maɗaukakin Sarki ya amfani da ita a cikin Alƙur'ani a matakai daban-daban. Na farko akwai as-sahib, aboki. Allah ya nassaba wannan ga Sayyidina Abubakar cewa illa tansuruhu, in ba ku taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba, faqad nasarahu Allah, to Allah ya gama taimakon manzon Allah. Id akhrajahu alladhina kafaru, lokacin da kafirai suka fitar da manzon Allah, sani yasnaini idh huma fil gari idh yaqulu li sahibihi, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya cewa wato Abubakar abokinsa. Shi yasa za mu ga alaƙar mace da miji Allah sai ya kira ta cewa sahiba. Lokacin da Allah zai kore ma kansa cewa bai da mata, cewa ya anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba. Ta yaya za a yi a ce Allah yana da ɗa bayan ba shi da ainihin wato sahiba? Saboda bincike ya nuna cewa idan akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin mace da namiji, lokacin da namiji ya bar duniya bar mace, da yawa wasu saboda kyakkyawar alaƙar da suke da mazajensu suna samun mental problem a ƙwaƙwalwarsu, amma ba tare da an san cewa sun samu matsala a ƙwaƙwalwarsu ba, saboda rashin wannan alaƙar da suke da ita namiji wanda Allah ya kira shi ya ce masa sahib, ita ma ainihin wato sahiba. Sana abu na biyu akwai as-siddiqu, wanda lafazi ne na abokantaka. Allah ya faɗa cewa tallahi in kunna da fi dalalin mubin idh nusawwikum bi rabbil alamin wama adallana illa al-mujrimuna, sai ce fama lana min shafi'in wala sadiqin hamim. Sannan lafazi na uku a cikin Alƙur'ani na suhuba shine akwai alhamim, wanda hamim yana nufin shine babban masoyi. Da haka Allah ya ce wa Annabi fasbir sabaran jamila, ya haƙuri haƙuri mai kyau. Innahum yarawnahu ba'ida, su suna ƙudurta cewa alƙiyama tana da nisa ba za ta zo ba, amma Allah ya ce wa narahu qariba, mu kuma mun san cewa alƙiyaman nan kusa take. Sai ya ce yawma takunu as-sama'u kalmuhul wa takunu al-jibalu kal'ihin, sai ya ce wala yas'alu hamimun hamima. Duk wani babban masoyi da zarin ya ga cewa wannan sama ta koma kamar narkakkiyar azurfa, gingime man dutsen da ka sani mafi girma a ƙasar ku ga ana ɗaukarsa ana yawo da shi yadda ka san iska na ɗaukan wato auduga a lokacin sanyi yana yawo da shi. To da kaga al'amura sun canja, Allah sai ya ce to a lokacin aboki ba zai dinga tambayar aboki ba. Sannan lafazi na huɗu akwai al'ukhuwa, yan uwantaka. Da haka za mu ga Allah ya faɗa cewa wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Idan an zo za a shiga aljanna, da abin da ya damu ya faru a nan duniya tsakanin mutane na damuwa, watakila ka zo masallaci da wuri ka aje nan gurin alamar naka ne, kafin ka je ka yi wa alwala wani ya zo ya cire ya ɓatare ya zauna, kuma kayi kayi ya tashi ya ƙi tashi. To ya za ka yi da shi? Ko wane ya mu wane ba daidai ba, wane ya mu wane ba daidai ba, wane ya taka wane wa. To duk idan an zo kafin a shiga aljanna, Allah sai da ya ce wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin, Duk abin da ke cikin zukatan mutane na damuwa sai mun cire shi. Sannan ala sur ikhwanan, za su shiga aljanna suna ‘yan uwan juna. Allah ka sa muna daga ciki. Wato ala sururin mutaqabilina. Dan kafin nan sai da ya ce innal muttaqina fi jannatin wa uyun, sai ya ce udkhuluha bi salamin aminin. Kaga maganin shiga aljanna ake, amma kafin a shiga aljanna, saboda mutane sai a hankali wajen mu'amala, wani ya san ya kamata, wani bai san ya kamata ba. To Allah ba zai bar mutane a shiga aljanna ba da damuwar da ta faru a nan duniya, wannan abin duka duk sai an cire shi. Sannan lafazi na biyar akwai arrafiqu, shi ma abokin tafiya wanda yake da alaka da ayari. Da haka Allah ya ce wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina was shuhada was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ya yake wa'annan su ne ayarin da ake buƙatar mutum ya tafi da su: annabawa ajin farko, sannan kuma sai siddiƙai, sai shuhada, sannan sai salihai, mutanen kirki. Da haka yanzu idan Allah ya maka tawfiki, gobe alkiyama aka tsayar da aljanna, ka samu kanka a ayarin farko, kaga duk annabawan da Allah ya faɗa a Ƙur'ani guda 25, ga ka ga su, wa ala ra'asihim uwa uba a ce ga kaga babban mai gida Annabi Muhammad. To dan ba baka ga wani mutum a unguwarku ba zai dame ka ba, ina ruwanka da shi? Saboda ai ba ta tashi kake yi ba. To wa'annan ayarin a ce a zo ɓangaren sahabbai ga su Abubakar Siddiqu, ɓangaren shahidai kaga suwa ne. To wa'annan su ne wanda Allah ya ce wa hasuna ula'ika rafiqa. Sannan lafazi na biyar na abin da ya shafi abokantaka shine alkhalilu, shine babban masoyi, babban badaɗayi. Allah ya ce kulli ibadi alladhina amanu yuqimus salata, a faɗa wa bayina su tsaye da sallah, wa yuqimus salata, sannan su wato su tsaye da sallah, sannan wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, su ciyar da abin da muka azurta su da shi a ɓoye da bayyane, min qabli an ya'ti yawmun la bay'un fihi wala khilal, gabanin wani wuni zai zo ba maganin siye da siyarwa ko soyayya zai zo, wannan wunin babu. To haka wajen abokantaka Allah sai ya ce wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi, ranar da azzalimi, bahaushe idan matsala ta faru wacce mutum zai yi da nasa ne sai ce wani ya ci shi ɗan yatsa. To akwai ranar da wasu wallahi ba ɗan yatsa mutum zai ci da ba, hannayensa zai kama hannun duka yana ci saboda da na sani. Shi yasa Allah ya ce wa yawma ya'addu zalimu, ka ambatan musu ranar da azzalimi zai dinga kama hannunsa yana ci yana ci za saboda da na sani. Ya ƙulu zai ci ya laita ni takhastu ma'ar rasuli sabila, ina ma na riƙi tafarki tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya wailata laitani, kaico, ina ma a ce lam attakhidh fulanan khalila, ban riƙi wani a matsayin babban masoyina ba, gashi na zo na riƙe shi a matsayin babban masoyi. Laqad adallani an dhikri ba'da idh ja'ani, Qur'anin da Allah ya turo annaba da shi da ya kamata in kama in riƙe, gashi ya sa na saki Qur'anin. Allah ya ce wa kana shaytanu lil insani khazula. To shi yasa duk wanda za ku haɗu ku yi abokantaka da shi a nan duniya, Allah sai ya faɗi cewa abu biyu sai ya faru a alƙiyama. Ya ce al-akhillau, masoya, yawma idin, a wannan ranar, ba'aduhum li ba'adin adu, sai an tashi sashen suna ƙin sashi, illal muttaqina, sai waɗanda suka gina wato abokantakar a Allah aka haɗu, a Allah aka rabu. Wannan dalilin ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗi nau'in mutane guda bakwai, ya ce Allah zai ajiye su a inuwan al'arshi ranar da babu wata inuwa sai ta Allah. Sai ya ce daga ciki akwai wa rajulun ko wa rajulani tahabba fillahi, mazaje guda biyu da suka haɗa akan addinin Allah suka rabu, to sai a ajiye su a ƙarƙashin inuwan al'arshi ranar da babu wata inuwa sai ta Allah. Saboda mushkilar mutane yanzu, yin soyayya dan Allah yana da wahala. Abinda Bahaushe ke cewa ne yanzu, barikinka aljihunka, iya kuɗinka iya shagalinka. To in kana da abin da zaka ba mutane a taruran da babu, kowa ya kama gabansa.
Ya ainihin wato watsi. Su haka wanda yake saurare daga nan za ka fahimci tun da kaga Alƙur'ani ya ɗauki kalma ta abokantaka har a mataki guda shida ya yi amfani da ita. To daga nan ya kamata kowa ya duba ya ga waye abokin shi, waye ke da alaƙa da shi. Wadda ka abokai na kirki suna da tasiri ga mutum wajen yaba Allah, yayin da abokai na banza suke da tasiri wajen su sa mutum ya saki Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka malamai suka ce wato sifar abokai na kirki wa'inda Alƙur'ani ya faɗa wanda kai ya kamata kai alaƙa da su. Abu na farko shine mulazamatu zikirillahi ikhlasan lahu wa ta'awunu ala zalika, wato lizimtar zikirin Allah ta hanyar tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala ɗin da kuma taimakon juna akan haka. Aboki wanda za ka yi alaƙa da shi, aboki ne da za ku haɗu a taimaki juna gurin bin Allah. In ba irin wannan abokin ba ne, ƙyale shi, in aka tafi lahira akwai matsala. Wannan dalilin yasa Allah Maɗaukakin sarki lokacin da Ƙuraishawa suka zo suka sami manya-manyansu, suka sami manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ce muna so mu dinga zuwa gurinka, amma ba yadda za a yi mu zo mu zauna gurinka, waɗannan ƙasƙantattun wulaƙantattun su suna zuwa. Dole ko dai su daina zuwa in ana so su zo, ko kuma a raba ranaku, ranar da duk waɗannan za su zo to shikenan, ranar da su kuma wa'in za su zo to wa'annan kada su zo. Da suka nemi haka, Allah sai ya ce wa manzon Allah wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum, ka yi haƙuri tare da waɗanda suke bauta ma Allah bil gadati wal ashi, safa da yamma, yuriduna wajha, suna wannan ibadan ne suna so su ga fuskar Allah gobe alkiyama. Allah ya ce wa annabi wala ta'adu aynaka anhum, kada ka kawo da idanka a kansu, turidu zinatal hayatid dunya, wala tuti, kada ka bi man aghfalna qalbahu an dhikrina, wanda muka rafkanar da zuciyar shi daga barin zikirinmu, wa kana amruhu furuta. Da haka zikirin ya shafi tun daga bin Qur'ani wajen Allah ya ce a yi abu ko a bari. Da haka shi yasa za mu ga cewa Annabi Musa da Allah Maɗaukakin sarki zai ba shi annabta, da ya ce ƙala rabbi shrah li sadri, Allah ka buɗe ƙirjina, wa yassir li amri, sannan Allah ka sauƙaƙe al'amarina, wa halul uqdatan min lisani, Allah ka kwance ƙullin da ke harshe na, yafqahu qawli, ta yadda in na tashi zan je in isar da saƙon Allah mutane su fahimci saƙona. Sai ya ce waje alli waziran, Allah ka sanya waziri min ahali wanda zai taimake ni daga cikin mutane na. Sai ya ce Allah Haruna akhi, ga ɗan uwana Haruna. Me yasa? Sai ce ushdud bihi azri, Allah ka ƙarfafa damtsina da shi, wa ashriku fi amri, ka yi musharaka da shi cikin al'amarina. Sai ce kai nusabbihaka kasira, Allah dan mai tasbihin ka da yawa, sannan wa nadhkuraka kasira, sannan mu ambace ka da ainihin wato yawa. Da haka wannan shine abu na farko, abokin da zai lizimci hanyar Allah tare da shi kuma dan Allah tare da taimakon juna akan ainihin wato haka. Sana abu na biyu shine as-sabatu ala ad-din inda al-makhawfi wal mawaqif as-sa'aba, wato tabbatuwa akan addini lokacin da ake da tsoro da kuma guraren da suke akwai ainihin wato wahala. Wanda ya tabbata cikin Bukhari da ya kawo babu min fada'il Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, hadisi mai lamba ko cikin Muslim 2381, wanda ya kawo har zuwa ga Anas bin Malikin yake cewa anna Abubakar Siddiq haddasahu, ya bashi labari. Qala, ya ce nazartu ila aqdamil mushrikina ala ru'usina, na kalli kafafuwan mushrikai akan ainihin wato kafanmu. Haka ya ainihin wato faɗa, na kalli kafafuwan mushrikai, wanda mun san cewa an nemi za a kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a garin Makka. Akwai Jabalun Nur wanda yake garin Makka, wanda dutse ne wanda in za ka hau shi da ƙafa ka je inda annabi ya hau, Ya yi isti'idadin daga nan ya garin Makka, hawa dutsen kaɗai a ƙafa awa 3 ne, sauka ma awa 3 ne, wajen awa 6. Tuna haka a wannan ne sai na Abakar yake cewa na kalli ƙafafuwan mushrikai ala ru'usina, nazartu ila aqdamil mushrikina ala ru'usina wa nahnu fil gari, lokacin da muke cikin kogo. Fa qultu ya rasulullahi law anna ahdahum nazara ila qadamaihi, da a ce ɗayansu zai sunkuya, kama a ce kuna neman mutane kuna kai kamu, to sun samu wani guri sun shige, su suna kallon kafafunku kuna kai komo, wanda da a ce wani zai ɗan ce to bari in duka ina neman wani abu, ko ya ɗauki dutse yana yi dukawa, to zai iya hango ce a to ai wani ma da muke nema ashe ga sunan cikin nan gurin sun ɓoye. To shine yake faɗa cewa law anna ahadahum nazara ila qadamaihi, da a ce ɗaya zai duka ta wajen kafarsa da niyyar kaman zai ɗauki wani abu, sai ce a basarna ta hata qadamaihi, wallahi da za su gan mu ƙarƙashin ƙafafuwansu. To a lokacin da ya faɗi wannan ne sai manzon Allah ya ce ya Ababakar, ma zannuka bisnaini lallahu thalithahuma, me kake tsammanin da mutanen da suke su biyu, amma Allah subhanahu wata'ala shine na ukun su. Shi yasa a waccan ayar da muka fara karantowa, Allah da ya ce idh yaqulu li sahibihi, sanda ya ce wa abokin shi la tahzan, kada kai bakin ciki, inna Allah ma'ana, Allah na tare da mu. To sanda wani abu zai zo na damuwa da tsoro da mawkifin da ake ganin ya kamata a saki addini, to in kana da aboki na kirki lallaba ka zai ce kai haƙuri, jarrabawa ce, in Allah yadda ba za a tabbata ba za a tsallake wannan jarrabawa. Amma in kai rashin sa aboki na kirki ana riƙe da addini da jarrabawa ta zo, sai ce ka gani ko sai da na faɗa ha kawai ka je ka saka kanka cikin fitina, mu ina ruwan mu, mu da mu je mun shiga harkar addinin nan ba, kaga wani abu ya same mu, kaza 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 kaza, haka zai zo yi ta maganganu. Sannan abu na uku shine akhdhul ilm, karɓan ilimi min as-sahibi wal qarini wat tawadu fi akhdhihi, wato karɓan ilimi daga abokinka. Dan kun taso tare da mutum abokinka ne, ba dole ya zamanto Allah subhanahu wata'ala ya muku baiwa iri ɗaya ba. Wanda duk ya san wannan ya sani. Shi yasa malamai suke ganin daga cikin hanyar samun ilimi sai ka yi karatu da na sama da kai hadda na ƙasa da kai. Wanda duk ya san rayuwar magabata ya san haka abin yake. Sannan da kuma abin da ya shafi tawadu wajen karɓar wannan ɗin. Wanda mun san cewa ƙissar Annabi Musa yana ɗaya daga cikin annabawan Allah ulul azmi guda biyar da aya ta faɗa cikin Suratul Ahzab da kuma Suratul Shura. Allah ya ce wa id akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuh, har zuwa ƙarshe aka ambace su. Daga ciki akwai Annabi Musa. Yana daga cikin annabawan da duk lokacin da Allah ke so ya lallashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ya fara magana da annabi ya kawo masa labarin Annabi Musa, ko sai ya kawo labarin Annabi Musa sannan ya kawo labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda yana ɗaya daga cikin annabawan Allah da bayan saƙon da yake da shi na abauta ma Allah kar a haɗa shi da kowa, to ga kuma wani ƙalubale yana fuskanta na wasu kinkima kinkiman matsiyata. Domin gwamnati ce da Allah ya faɗi cewa ta haɗa kabinet ɗin da wa Ƙaruna wa Fir'auna wa Hamana. Ga Ƙaruna babban mai kuɗin da Allah yake cewa wa atainahu min al-kunuzi, mun ba shi taska ta kuɗin da ma inna mafatihahu, makullan kuɗin kawai latanu bil usbati ulil quwa. Ba wai kuɗin shi ba, a'a, makullai na suto suto na kuɗi, can dukiya ce an sa suto an kulle makullin, can dukiya ce an kulle, can dukiya ce an kulle. Allah ya ce makullan in an tara sai ƙacci ne majiya ƙarfe ke iya ɗaukar makullan inda taskokin kuɗinsa suke. To ga Ƙaruna, ga shi Fir'auna babban matsiyacin, sannan ga kuma Hamana. Duk wani bala'i da makirci da za a ƙulla suna ciki. A cikin irin wannan gwamnatin Allah ya tashe ka a ce kuma waɗannan da ka je kai ma wa'azi, kai ka san akwai matsala kuwa. Allah ya ce wala qad ja'ahum Musa bil bayyinati fastakbaru fil ardi wa ma kanu sabiqin. To a wannan kasancewar Annabi Musa shi yasa Bahaushe ke cewa kallamu, amma asali kalimu ne.
Wanda ke magana da Allah subhanahu wa ta'ala, babu wani a tsakiya. Amma tare da haka karatu izo yana yi, wani ya ji karatu ya yi karatu, ya tambaye shi ya ce masa, wai ko yanzu kana ganin a duniya akwai wanda ya kai ka karatu kuwa? Maimakon Annabi Musa ya ce Allahu a'alam, sai ce babu. A to malam, ƙarshen karatu a ce kana magana da Allah, ba maganan karatu ya ƙare ba? Eh, ba fa a turo mala'ika ba, a'a, da kai da Allah ɗin, Allah ya faɗa kana ji, kamar yadda amsa. In kana buƙatar wani abu ka ce ma Allah ɗin, shi kuma ya sake maka magana, ba shi kenan magana ta ƙare ba? To wannan kalmar da ya faɗa ice babu, to da ita ne Allah Maɗaukakin sarki aka ce wa Annabi Musa yanzu ana so ya tashi ya je wajen wani wanda bai kai shi ba, sai ya je ya koyo karatu a gurinsa. Duk malaman duniya sun ittifaƙi wanda Annabi Musa ya je karatu gurin shi bai kai Annabi Musa daraja ba. Saboda saɓani ake a kansa, waliyin Allah ne ko annabi ne. Amma ƙauli rajihi, kamar yadda malamai suka yi magana, shine Khidir annabi ne daga cikin annabawan Allah. Shi yasa sanda Annabi Musa izo gurin shi bayan wahalar da ya sha kafin ma ya sadu da shi, a hanya yake cewa laqad laqina min safarina hadha nasaba. Da ya zo ya ce masa, qala lahu Musa, Annabi Musa ya ce masa, hal attabi'uka, da Allah bana bi ka ba, ala an tu'allimani mimma ullimta rushda, akan ka sanar da ni abin da ka sani na shari'a. Qala, sai ya ce masa, innaka lan tastati ma iya sabara, ba za ka yi haƙurin tafiya tare da ni ba. Wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra, ya za ka kai haƙuri akan abin da baka kewaye saninsa ba? To lokacin ne Annabi Musa ya ce qala satajiduni insha Allahu sabiran wala a'silaka amra. To haka yi haƙuri ya bi shi, suka yi wannan abokantakar, aka yi wannan tafiyar. Har manzon Allah da ya gama ba da labarin Annabi Musa ya ce Allah ka ji kan ɗan uwana Annabi Musa. Ya ce da a ce ya yi haƙuri a tafiyar nan, to da an sha karatu, tun da abubuwa guda uku sun faru daga ƙarshe, tun da ya khalafa wa makarantar, kuma dama an yi da shi sharaɗi na farko ya ba da haƙuri, na biyu ya ba da haƙuri, aka zo na uku ya ce in sa'altuka an shay'in ba'adaha, in na sake tambayar ka wani abu bayan wannan, to fala tusahibni, kada ka abokanci ni, kad balagta min ladunni uzra, yanzu kan ka daga ka kai makwaran uzurina. Kuma ana tsallakawa ya ga abu ya kasa haƙuri, aka ce to nan za a rabu, tunda kai a kai ka yadda. Sana abu na huɗu shine at-tarahum wa ta'alu, shine jin tausayin juna da kuma haɗin kai. Da haka za mu ga Allah Maɗaukakin sarki ya ce Muhammadun Rasulullah, Annabi Muhammad Manzon Allah ne. Sai ya ce wallazina ma'ahu, waɗanda suke tare da shi, ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahu. Kaga suna da tsanantawa ga kafirai amma suna da tausayi tsakaninsu. So ita ƙa'ida ta rayuwa a bambanta tsakanin saɓani da ƙiyayya. Kuna iya faɗa da mutum a yi doke-doke ku saɓa, amma ba maƙiyinka ba ne, shi ɗan ne ya shigo aka samu saɓani. Akwai wanda kuma ku taɓa ko haɗuwa ma ba ku taɓa yi da shi ba, amma haka kawai Allah ya jarrabe shi da ƙinka, ba wani abu da ya taɓa haɗa ka da shi. Saboda haka za ka ga mafi yawancin gidajenmu abin da ake fama da shi kenan. Da ka ga ga soyayya tsakanin namiji da mace, amma an kasa maintenance ɗin soyayya, ana rigima. So shi yasa za ka iya samu ana saɓani tsakanin uba da ɗa wani lokaci. Saɓani na iya shiga tsakaninsu, amma a al'adance ƙiyayya ba ta cika shiga ba tsakanin iyaye da ɗa, domin shi yana son iyayensa so na girmamawa, su kuma suna son ɗansu so na tausayi. Amma ana iya samun saɓani da rigima, wanda kowa ko ya ga kwanan nan wani ibtila'i da ya faru, wani yaro ya ji ya kashe babansa. An kawo shi ofishin civil defense, ana cewa nan ba ofishin civil defense, yana cewa wai yan Hizba ne. Wallahi ƙwaya ya je sha. Kana kallo wallahi a kaga civil defense a kaka ofisin ka suna maka magana da kansu, kana cewa ko dai yan Hizba ne. Kaga ko ofishin yan Hizba ne. Ya ce ya kai baban shi aljanna. Haka ya ce.
Kuma wallahi malam, ko alaman babu da na sani. Ya faɗa cewa duk abin da kuma ya kamata ubansa ya masa a duniya na ya masa, ya sa shi karatu, ya ɗauki responsibilitinsa, ya yi. Amma daga ƙarshe ya ce, a to tun da bai min komai ba na zo na kashe shi, shi ba ya tafi aljanna ba, ni kuma ina zan tafi? Wuta zan tafi kawai. Ya ma kansa wannan hukuncin. To wannan kaga yana daga ciki. Yanzu amma kaga tun da aikin ƙwaya ne, dan na tabbatar kana kallon shi ka san cewa aikin ƙwaya ne. To da zaran ƙwayar ta sake shi ya dawo cikin hayyacinsa kuma, to wancan abin na asali wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saka tsakanin ɗa da iyaye, wallahi zai dawo. Duk duniya ba abin da ke damun shi in ba wannan ba. Allah ka kiyaye mu da irin wannan ƙaddarar. Al'imam, wato ɗaya daga cikin malamai, ya kawo a cikin littafinsa Aljami'u fil Hadith libn Wahabin, ya kawo Al'ikha'u fillahi da kuma Hilyatul Auliya na Al'asfahani, asali na 159, daga Mujahid ƙali yake cewa idza tara al-mutahabban fillahi, idan ka ga mutane guda biyu wanda suka haɗu akan son juna akan Allah, famasha ahaduhuma ila sahibihi fa akhadha bi yadihi, ɗaya ya tafi zuwa ga ɗaya, ɗaya ya kama hannun ɗaya, thumma dahika ilaihi, sannan da ya je gurinsa yi masa dariya saboda Allah, sai ya ce ta hatta khatayahuma kama ta hatta waraqu shajari. To Allah zai kankare musu kurakuransu kamar yadda bishiya ke kankare wato ganyenta. Qala, sai ya ce, qultu, sai na ce, inna hadha la yasirun, wannan abin yana da sauƙi. Qala, sai ce, la taqul dhalika, kakka faɗi wannan. Fa inna Allah yaqulu, domin Allah yana faɗa yana cewa law an ta baina qulubihim, ba za ka iya haɗa zukatan mutane ma, walakin Allah allafa bainahum, amma in kaga mutane sun haɗu suna ƙaunar junansu, to Allah ne ke iya haɗa mai zukatansu su dawo suna ƙaunar wato junansu. Inna Allah azizun Hakim. Sana abu na biyar shine adamu tahassud, rashin yi wa juna hassada, wanda na daga cikin manya-manyan cututtukan da suke damun al'ummar musulmi, wanda manzon Allah ya faɗi cewa dabba ilaikum da'ul umam qablakum, cutar waɗanda ke gaban ku ta yi tafiya ta shigo cikin ku. Sai ya ce alhasadu, hassada. Hassada shine da ita. Da haka mataki biyu ne: ko dai ina so wane ya rasa ni in samu, ko kuma ina so wane ya rasa a rasa ga baki ɗaya, in ba zan samu wato ya rasa in rasa. Ita ce hassada. Da haka yana daga cikin abin da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suka bambanta da shi da mu da shi da Alƙur'ani. Idan ba dan muna karantawa a Ƙur'ani ba da hadisi, akwai abin da in aka ce maka a doron ƙasa ya yiwu, wallahi za ka ce ƙarya ne, ba zai yiwu ba. Amma Allah ne ya faɗa ya ce ya yiwu. Na farko dai wajen ƴan uwantaka, Allah ya faɗi cewa innamal mu'minuna ikhwatun, su ƴan uwan juna ne. Suka tsallake wannan matakin suka kai mataki na ruhama'u bainahum, suna da tausayi tsakaninsu. Sannan suka kawo mataki na wayu thiruna ala anfusihim, suna fifita ɗan uwansu musulmi akan buƙata ta duniya ko da su suna da buƙatar. To mu yanzu mushkilar da muka samu akasawa muka yi. Duk abin da yake yana da alaƙa da Allah, maimakon ya zamanto mu yi gaba-gaba sai mu yi baya-baya. Abin da yake da alaƙa da duniya sai mu yi gaba-gaba. Da haka inda zamanin wa'incan mutanen ne, da an ce maka lokacin sallah yayi, to rige-rige za a yi, waye zai fara zuwa sahun gaba. To mu kuma yanzu sai dai an tada sallan ayi ne daga baya a zo. Shine bambancin mu da su. Don haka Allah ya faɗi cewa walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, sai ya ce wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Al-Imam al-Bukhari ya kawo cewa wata rana, mun san cewa ko da aka bar Makka aka tafi Madina babu kuɗi.
Haka Ƙur'ani yake kiran su, ya ce musu bil fuqara'il muhajirina, talakawan da suka yi hijira, alladhina ukhriju min diyarihim, wanda aka fitar da su daga gidajensu haka kawai. To a irin wannan yanayin ne ana iya wata ɗaya a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ɗora tukunyar abinci ba, sai dai a ci dabino, a sha nono, a sha ruwa, a kwanta. Haka ake. Wata rana wani baƙo ya zo, matafiyi ne, ya zo ya samu manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ce Rasulullahi, ni baƙo ne, na shiga cikin wahala, dan Allah ka bani, ka taimake ni, ka bani abincin da zan ci. Manzan Allah ya ce masa jira ni ina zo. Ya shiga gida, aka bincika, babu komai. Sai ya dawo majalisi ya zauna, sai ya ce wa mutane, waye zai ɗauki baƙuncin baƙon manzan Allah? Sai wani mutum ya ɗaga hannu ya ce ana ya Rasulullahi, ni zan karɓi bakuncinsa cikin mutanen Madina Ansar, wanda su ne Allah ya yi magana a kansu a nan cewa wai usiruna ala anfusihim. Da ya ɗauki bakon suka tafi, ya ce wa matarsa, ga bakon manzon Allah nan. Ta ce ka fa san ba abin da za a ba yara a gidan nan su ci, ba abin da za a ba shi sai abincin yara. Ya ce ki san yadda za a yi ki sa yaran bacci, sai dare ya yi ya ja, sai ki ɗauko abincin, idan kika kawo ki kamar kina gyara fitila a ci balbal, sai ki kashe, tunda cikin duhu ne, ni kuma sai in ce masa bismillah. Muna fira, ya ɗauka muna cin abincin tare ne har sai ya cinye abincin. Shi yasa annabi ya ma ɗalibansa wata irin tarbiyyar da sai a hankali. Baƙon da za a yi, saboda girmama annabi da mutunta annabi, matar ta yadda ba za ta ci ba, ta haƙura, sannan ta haƙurtar da 'ya'yanta saboda kawai kada baƙon annabi ji kunya. Da gari ya waye, ya faro manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana zuwa. Manzon Allah ya kalle shi ya ce masa ajiba rabbuka, Ubangijinka ya yi mamakin abin da ka yi jiya. Shine Allah ya saukar da wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Suna fifita ɗan uwansu musulmi akan buƙata ta duniya, ko da ko su suna da wato buƙata ɗin. Da haka mun sha faɗa maka ce Larabawa, ɗaya daga cikin dalilin da yasa Allah ya aiko annaba a cikinsu a farko, ya zamanto kaso 85 su ne sahabban, akwai dalili huɗu. Dalili na farko, Balarabe duk yadda jahiliya ta lalace a wancan lokacin ba zai ma ƙarya ba. Zai yi shirka da Allah, zai iya yin sata, zai iya yin kisan kai, zai iya yin fada akan ƙabilanci, amma ƙarya yana ganin abin kunya na ƙarshe tarihi ya ruwaito ya taɓa yin ƙarya, to ba zai yi ba. Sana abu na biyu, mutane ne da suke da jarumtaka ta ƙarshe. To wanda ke maka faɗa mara dalili, ran da ka sa shi faɗa mai dalili, kaga da gaske zai faɗa. Sana abu na uku shine Allah ya ba su kuwatu zakira, ƙwaƙwalwa mai ƙarfi wajen haddace abu. Wannan yasa Balarabe kaga mafi yawanci ba su dogara da rubutu ba, saboda ƙwaƙwalwa ce da an faɗa abu tana riƙe shi. Yasa wani sai iya faɗa maka kakansa na 100, ce shi ne ɗan wane, jikan wane, jikan wane, jikan wane, jikan wane, ya ta lissafo. Shi yasa da Ƙur'ani Allah ya saukar da shi a shekara 23, suka mai wata irin haddar da ba wata makaranta a duniya da za a yi wacce ta samar da zakakuran ɗalibai da suka haddar Ƙur'ani irin yadda waɗannan ɗaliban suka fito daga makarantar manzon Allah. Ba wannan makarantar a duniya. Sana abu na huɗu, suna da karamci ta yadda tun a jahiliya idan ka zo kana baƙo, to Balarabe zai ɗauki kwana 3 yana ciyar da kai. Ba zai tambaye ka daga ina kake ba, me ya faru, sai an yi kwana 1, 2, 3, ranar na huɗu ne in ya gaba ka motsa ba, sannan ma zai fara tambaye ka daga ina kake, ina za ka. Amma in tafiya ka ta kwana 1 ce 2, ran na uku ka yi sai ka zo ka sauka ya ciyar da kai, ba zai ma tambaye ka daga ina kake ba, me ya kawo ka. Haka suke. To wannan yasa karɓar baƙunci na waɗanda suka yi hijira daga wasu gurare sanda ake buƙatar haka sai wa mutanen Madina sauƙi.
Sannan abin da zai ba ku mamaki shine, idan fa aka yi hijira, waɗanda suka baro wasu garuruwa saboda addini in suka zo, ba wai da ka zo kake zaɓar ina za ka zauna ba, a'a, su mutanen Madina Ansar ɗin nan sun taru, da zaran sun ji baƙo ya shigo, to za a zo ne ana wato ɗauki ba daɗi, ko wannan yana cewa shi zai karɓi baƙuncinsa, wannan yana cewa shi zai, wannan yana cewa shi zai. Daga ƙarshe idan mutane suka yawaita wajen wa zai karɓi baƙuncinsa, sai a ce to sai dai a yi ƙuri'a. Idan an yi ƙuri'a, wannan ƙuri'a ta faɗo kansa, sai a ce to shi kenan yanzu wane ne ya ce karɓar baƙo fa, sai an yi ƙuri'a ba. Yanzu ba don ƙur'ani ba ne yake faɗa, hadisan Annabi sun faɗa, ina za ka samu irin wannan? Sannan abu na shida, idan Allah ya sa ka samu abokai na kirki, to ko bayan baka cikin abin da za su yi, ba za su manta da kai ba cikin addu'o'insa na alkhairi. Wannan shine dalilin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sa Annabi Musa da ya je miƙati, kafin ya dawo mutane suka koma bautar wani abu, ya ce ƙala rabbi gfirli wa li akhi, Allah ka gafarta min sannan ka gafarta wa ɗan uwana, wa adkhilna fi rahmatika wa anta arhamur rahim. Sannan bayan waɗannan sifofi da ya kamata ka lizimtaka, suwa ya kamata kai abokantaka da su. Sannan akwai kuma abokai miyagu wanda kowa ya taka tsantsan da su, wanda ƙur'ani ya faɗa. Na farko akwai algaflatu an dhikrillahi. Duk abokin da za a kira sallah ka ce a je a yi sallah, ya yi tsaki, ya ɗuɗɗura wa ladanan zagi, ya ce shi wannan ladanan in ba ɗan iska ba, ha kawai ya zo ya da mutane da kiran sallah, gari ba kuɗi, ce kai da sallah ta dama to ka je kai. To kaga akwai matsala. Wa idlalil ibadi an zalika. Akwai wanda fa ko gari ya waye in ka ba da labarin an yi mutuwa, ka ce Allah sarki, jiya ana tare da wani an rabu lafiya lo, ya shiga ɗaki ya kulle, sai dai fito da shi aka sai ce kai matsalar ka kenan, ba dama ana zaune lafiya ana fili sai ka kawo labarin mutuwa. Shi dai dan Allah in yana guri a daina zuwa ana labarin mutuwa, shi fa bai shirya ma mutuwan nan ba. To duk abokin da za ka zo kullum shi banda maganar ya za a yi duniya ta gyaru, maganar lahira ko to hadisin ba ma guje za a yi, wa iyaka wa iya da kanka, rabu da shi, fita harkarsa. Abu na biyu shine al'ujubu fi duniya wattafakuru biha, jiji da kai da lamarin duniya da kuma alfahari da ita. Da abokin da kake alaka da shi kaga kullum akan lamarin duniya jiji da kai yake da ita da kuma alfahari da ita, to rabu da shi, ƙyale shi. Allah ya ba mu labarin ashabul janna cikin Suratul Kahfi cewa wadrib lahum masalan rajulaini, buga musu misalin mazaje guda biyu, ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nabin, wanda muka ba ɗaya gona da muka cika ta da dabine, wa hafafnahuma bi nakhlin wa ja'alna bainahuma zar'a, ga inabi ga dabine ga shuke-shuke. Hikiman Qur'ani wani lokaci ambatar abin da ya shafi arziki kaga yana maganan noma, saboda bincike ya nuna nan gaba duk wata harka da aka dogara da ita a duniya ta ma'adanai, sawa'un fetur kowaye kowaye, wallahi sai sun yi isfiya, noma ne kaɗai zai tabbata. Shi yasa kaga da Allah ya lissafo cikin Suratul Ali Imrana, zuyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min az-zahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal haras. Kaga sai ya kawo min az-zahabi wal fiddati, ko sai ya kawo wal an'ami wal haras, sai aka kawo noma da kiwo a ƙarshe. Sannan sai aka kawo az-zahab wal fidda. Sannan gaba watakila duk abin da ka sani na kuɗi na yin isuya, amma az-zahab wal fidda ba zai ba. Sannan haka alharsu, ko noma da kiwo ba zai ba. To shi yasa idan Allah ya tashi sai ya ba da ta. Yanzu wanda an ana maganan gonaki, wasu sun gane abin da nake nufi. Gona ba irin wannan gona ba tamu ta talaka wanda zai je ya ɗauki fatanya yana ta karta karta tun safe har yamma. Gona da ma'anar gona malam, ka je ka ga malam a ce maka gona, ka ga hekta ta kai wajen nawa. Yanzu kafin Sudan ta zo ta shiga rigingimin nan da ta shiga, abin bakin ciki malam, yanzu Asima, capital city ta Sudan, Khartoum, ta watse, kowa ya batta, sai dai an koma cikin jihohin dan ba za ta zauna ba. In ka san Sudan a da, in ka kalle ta yanzu dole sai ka zubar da hawaye. Jami'a Ifriqiya al'alamiya, ni na ji gonan jami'a, gona ce da ta fi hekta 5,000. Wanda suka san harkar gona sun sani in an ce hekta 1,000 gona, to gona ce ta jami'a ta fi hekta 5,000. Ita take intajin abin da ɗalibai za su ci a makaranta. Akwai ɓangaren shanu, akwai tumaki, akwai raguna, akwai awaki, akwai kaji, da abin da baka yi tsammani ba akwai. Saboda tana da alaƙa daga cikin abin da ya shafi. Kuma ka je ko wanda ka bincika a ƙasashen Turai manya-manya, wanda Amerika tana daga ciki, Isra'ila ma tana daga ciki, yana daga cikin abin da suka ba muhimmanci yanzu a duniya akwai harkar noma yana ciki. Ko su zo su taya muku da ƙura, su hana ku zaman lafiya a yankinku, noman ma ba zai yiwu ba, ballantana kiwo. Su kuma su je su inganta nasu noman da kiwon, kuma su zo su nuna naku ba ingantacce ba ne, nasu ne ingantacce. Saboda haka Allah ya sa mu dace. Da haka sai Allah yake cewa kiltal jannatayn, wa'annan gonakin nasa guda biyu, atat ukulaha, tana ba da abincin da ya kamata a ce ta bayar na shi, walam tablum minhu shay'a, ba ta tauye masa komai. Allah ya ce wa fajjarna khilalahuma nahara, ga kuma koramu na ruwa mun keta a gonar. Wa kana lahu samarun, to daga nan dai ga yana da kuɗi, yana da arziki. Fa qala li sahibihi wa huwa yuhawiru, sai kalla abokinsa suna tattauna wani lokaci, kai ya mai alfahari ya ce ana aksaru min kamalan, na fi ka kuɗi, wa azzu na fara, kuma na fi ka jama'a. To da zaran kaga kuna tafiya da mutum yanzu yana maka wannan jiji da kan ana aksaru min kamalan wa azzu na fara. Shi yasa Allah ya ce wa dakhala jannatahu zalimun li nafsihi, da ya shiga wannan gonar ya ga dukiya iya dukiya, ya ce qala ma azunnu an tabi da hadihi abada, kai ba na tsammanin akwai lokacin da za a ce wai ni in yi talauci. A da ni da talauci a mun yi sallama. Wa ma azunnu sa'ata qa'ima, kuma ni kai alkiyaman nan ma fa da ake magana akwai ta, ni wallahi ban ɗauka daga sai ba ne. Kawai da Jos na ɗauka ana dai dan faɗa ne dan kawai dai a tsoratar da mutane kawai. Tun ba mu ta tun muna yara fa ake ta maganin alkiyaman nan za a yi, za a yi, za a yi. Gashi har mun girma mun yi aure mun yi iyalai har yanzu ba labari. Kai gaskiya kawai ina ganin ana dai dan faɗa ne kawai dan a firgita mutane. Sannan ya ce masa kai wala irdu duttu ila rabbi, mu ma kaddara ma cewa da gaske ne alkiyaman nan da ake faɗa za a yi ta, wallahi in mun koma gurin Allah la ajidanna khairan min hamun qalama. Yadda a nan duniya na fika, a can ma sai na fika. Yadda ka ganna a nan babban mutum, to a kiyaman ma an je ni babban mutum ne a gurin Allah. To shi kuma lamarin Allah ba haka yake ba. Da haka Allah ya kira alkiyama ya ce mata idza waqa'atil waqi'a, idan mai aukuwa ta riga ta auku, sai ya ce laysa liwaqa'atiha kaziba, babu wanda isa ya ƙaryata aukuwarta. Saboda yanzu da muke zaune a masallacin nan yanzu, kowa yanzu ya zauna ne haka, za mu ji ginin nan ya fara kuka, alaman zai rubutu dallawa ya je tsaya. Kowa yanda kawai zai nemi to wata ƙofa ce ta fa saurin ficewa ya fice, abinda za a yi kenan. To alkiyama haka Allah ya kira ta, ba za ta zo ba sai lokacin da ba wanda ya tsammanin za ta zo. Shi yasa Allah ya ce la ta'atikum bagatatan, la ta'atikum illa bagatatan, ba za ta zo ba sai on speed, ba a yi tsammanin za ta zo ma, sannan sai ta zo. To sai ya ce khafidatur rafi'a, za ta daga darajar wasu mutane, sannan za ta yi ƙasa da darajar wasu mutane. Saboda haka ma'aunin duniya ba shi ba ne ma'aunin alkiyama. Saboda haka wannan abokin haka ya dinga faɗa masa cewa aina. Sannan abu na uku shine tazyinud duniya wastibadul akhirah, ƙawatuwar duniya ga mutum da kuma magana ta lahira ba ta gabansa. To duk abokin da kaga kullum magana yake ta kyale-kyalen duniya kawai, maganar lahira ko uku, to rabu da shi, ba abokin kirki ba ne, ita ka tsantsan da shi. Sannan abu na huɗu, fitnatul abd an a wato abin da ya shafi fitinar bawa. Kana da abokin da zai zo ya fitine ka Wajen littafin Allah subhanahu wa ta'ala yana so sai ka bashi, sai ka nisance shi, sai ka yi nazari. Akwai wani ya faɗa yake cewa yana da aboki, to shi yana hadda ƙur'ani ne, lokacin ya tasa ƙur'ani gaba yana so sai ya haddace. Sai abokin ya zo ya kawo mai ziyara. Da ya zo, lokacin da ya zo ya same shi daidai lokacin ku yana ta ƙoƙarin fafata haddace ayoyin da zai haddace. Shi ne yake ba shi labari yana cewa, kai wallahi wane, ka gafa ƙur'anin nan fa ina shan wahala wajen haddace, amma dai haka na dage nake ta yi wallahi. Sai ya ce, a to ai kai ka damu da shi, shi yasa yake baka wahala ai. Ni da ban damu da shi ba, kaga ya wahalar da ni. Kun lura? Saboda ka a matsayinsa na musulmi yana ganin cewa a ai to shi yasa za ku ga cewa manzon Allah an ta kawo masa irin waɗannan farmake-farmaken, ana so ya ɗan sassauta, ya ɗan yi ƙasa-ƙasa mana, ya bar wasu abubuwa mana. Allah ya ce wa in kadu, wallahi sun yi kusa, la yaftinunaka anil ladhi awhayna ilayka litaftariya alaina ghayrahu. Suna so su fitine ka abin da Allah ya maka wahayi ya ce ka bi, sai ka kirkiran mana ƙarya ka sake shi. To in manzon Allah ya koma yi ma Allah subhanahu wa ta'ala ƙarya, abin da ya masa wahayi ya ce ya bi ya sake shi, to Allah ya ce a lokacin idan lattakhaduka khalila, to a lokacin za su yadda su ce to za su riƙe annabi a matsayin babban masoyi. Kuma irin wannan plan ake zuwa da shi iri daban-daban. To da za ka yi ta cin karo da matsaloli. Wani zai zo ce ka cika zafin addini, ka cika waye, ko da kuka yi ba ɗan zafin addinin ba ne shi a gurinsa. A na ga wani irin wa'azin da ake yi, to wani sai ya selectin duk juma'a sai ya tura ma mutane wa'azin wani malami. Ranar nan kawai ya kira shi wai ya daina tura mai wa'azi, shi fa ba mayan addini ba ne fa. Gani? To shi ne Allah ya ce walaula an sabbatnaka, ba dan mu muka tabbatar da kai ba, laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila, wallahi da saura kaɗan ka karkata zuwa gare su wani abu. Shi yasa za ga Allah na cewa annabi waddu law tudhinu fayudhinu, so suke ka sassauta akan lamarin addini, su kuma daga nan sai su ce to za su sassauta kiyayya da kai. Amma ma dama za ka tsaya yadda Allah ya ce ka tsaya, to fa za su yi gaba da kai iya abin da za su iya yi na gaba ɗin. Abu na biyar wato shine abin da ya shafi wato ƙarfafawa ma'abuta ɓanna ɗin akan ma'asi da kuma ƙawata ko sa abin su ga cewa yana da ainihin wato kyau. Wannan duka akwai ayoyi. Sannan yana daga cikin matakai guda bakwai da Ibn al-Qayyim ya kawo cewa wanda shaidan yake bi ya batar da ɗan adam. Yace na bakwai in ya kasa to na bakwan sai ya zo, wanda shine Allah abin da ya ce alam tara anna arsalna shayatin alal kafirin ta'uzzuhum. To sai ya zo ya tattaro shedanu na aljanu da kuma shedanu na mutane sai ya cinno su akan ka. To su waɗannan ya ce ba za su haƙura ba sai dai idan an tsaya gaban Allah, in kai Allah ya kai ka aljanna su an tura su ta, sannan sai su haƙura. Za a faɗa maka magana banza, za a sa maka sunan banza, komai sai an yi maka. Sannan sai na shida shine duk wanda za ka zo kana abokantaka da shi kaga yana ƙoƙarin dan kwafar da kai a kai aikin alkhairi, to kai taka ɗanɗan da shi, ba abokin kirki ba ne. Allah ya ce wa annabi qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum wal qa'ilina li ikhwanihim halumma ilaina wa la ya'tuna al-ba'sa illa qalila. Malamai sun ce al-mu'awwiqina shine al-muthabbitina minkum 'ala ar-rasul, wanda suke ƙoƙarin dankwafe manzon Allah, dankwafe mutane dan jihadi fa za a fita ba. Sai kaga wasu sun koma gefe suna cewa kai la tanfiru fil har. Yanzu ku duba ka gani wai ana irin wannan bala'in rana, wai a ce cikin ta za mu fita, wai sai an shiga ranar nan za a samu aljanna. Allah sai ya ce to shikenan, qul naru jahannama ashaddu harra. Ba dai kun ki fita rana ba a nan duniya ku shiga, in baka shiga rana ka aikin addini ba, ai ka shiga rana wajen neman kuɗi ai, ko kuwa? To shine Allah sai ya ce musu to qul naru jahannama ashaddu harran, wallahi jahannama ta fi tsananin zafi law kanu yafqahu.
Shi yasa an zo ana tattauna matsalan addini sai su koma gefe su yi dariya. Sai Allah ya ce fale da haku qalilan, za ku dariya ai kaɗan, wale ba ku kasiran, wala sai kun yi kuka mai yawa. Da haka halumma ilaina shine ikbilu aw qarribu anfusakum ilaina, ku zo. To wannan kenan. Sannan alistihanatu billahi, wulaƙanta Allah subhanahu wata'ala da kuma a zaton cewa abin da suke yi Allah Maɗaukakin sarki baya muraƙabarsa, baya kiyaye da abin na aikin da suke. Allah ya faɗi cewa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unqi, kowane mutum mun sa masa tape recorder da za ta duk abin da ya a duniya. Saboda Allah fa bai taɓa yin ɗan darga ɗan rigima ba a sama da ƙasa kamar ɗan adam. Sannan kuma Allah zai yi mafi nagartar halitta a ciki yake, da haka sai ya ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya shi daga cikin mutane. Amma ɗabi'ar ɗan adam, Allah ya ce wa kana da insanu aka sarashe in jadala, ɗan adam ya fi kowa musu da gaddama. Shi yasa zaka ga ɗabi'ar ɗan adam a doron ƙasa, ba wai ɗan adam abokinsa ba wajen mu'amala, ba wai annabawan da Allah ke turowa ma, shi kansa Allah ɗin akwai matakin da aka kai mutane fa suna fusata shi ba. Ba akwai mutanen da zaka ji ya ce falan ma asafuna ba lokacin da suwana suka fusata mu. Me yasa daga cikin sifar Allah akwai fushi? Haka kawai zai yi fushi? Ko akwai bayin da suke fusata Allah ɗin? Shi yasa mutanen Nuhu da aka turo shekara 950 yana wa'azi. Amma shekara 950 ɗin nan Allah ya ce wa ma amana ma'ahu illa qalil. Wanda suka ƙi yadda ‘yan kaɗan suka yi. Da haka da aka yi wa'azin aka yi aka yi aka yi, sai da aka kai matakin da Allah ya kan shi ya ce wa uhiya ila nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Mu muka mai muka ce mutanen nan naka fa duk wanda ka ga bai yadda ba, wallahi ba wanda zai ƙara yadda. Da aka fala tabta'is bima kanu yaf'alu, kakka damu, kakkai bakin ciki in kaga ma sun yi wani aiki yanzu. Da haka wasna'il fulka bi a'yuna wa hayna, yanzu ka bar wa'azi, je ka sassaka jirgi akan idan mu, sannan za mu faɗa maka wa za mu yi maka wahayin yadda za a yi. Shi ma aka mai kashedi aka ce wala tukhatibni fil ladina balagu, wayannan mutanen azzalimai Allah ne ke faɗa da kanshi, bai ce wallahi zan ɗaukan musu mataki ne, kuma kai ma in na ɗauki mataki kaka kuskura kamar magana, innahum mughraqun, wallahi sai na hallaka su ne. Ku duba fa ku gani fa, Allah aka wa abu yake magana da irin wannan uslubin, bayi sun ma Allah abu a matsayinsa na wanda ya fi kowa tausayi. Ɗaya daga cikin magabata yake faɗa yana cewa da aka ce masa yanzu da za a zo a tsayar da alƙiyama kayi laifuffuka, a ce a ba da zaɓin hisabin mutane biyu da na Allah, wa za ka ɗauka? A ce da babanka da babanka su yi maka hisabi kayi laifi, da kuma Allah ya yi maka hisabi, wa za ka ɗauka? Ya ce wallah ba zai ɗauki hisabin mamashi da baban shi ba, hisabin Allah zai ɗauka. Aka ce me dalili? Ya ce saboda ya san shi Allah shi ne arhamur rahimina. Duk wanda ka san yana da tausayi da jin ƙai to Allah ya fi shi. Amma tare da haka ba, saboda ɗan adam ɗan darga ne, ɗan rigima ne, wala sai da ka samu su sun fusata Allah a doron ƙasa, kuma ba al'umma ɗaya ba, al'ummomi daban-daban wanda suka dinga fusata Allah, wanda ta kai sai ya ɗaukan musu mataki ya musu azaba. To wannan yana daga ciki. Da haka sai ya ɗauki matakin ƙura ɗan adam, ƙurewa, ƙure na ƙarshe. Yanzu nan da muka haɗu nan a masallacin nan yanzu, ko mun san cewa adadin mala'ikun da ke nan sun fi adadin mutanen da ke masallacin nan yawa? Saboda kowa yanzu nan cikinmu yanzu, Allah da ya ce wala qad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu, mu muka halicci ɗan adam. Yanzu abin da ke cikin ranka ma kake tunanin zan yi kaza, Allah ya ce muna sane da abu. Sannan wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid idh yatalaqqa al mutalaqiyana an al yamin wa an shimali qa'id. Bayan shi ya sani, to sanda mutum za su haɗu a dama ko a hagu, Allah ya ce ma yalfizu min qawlin, ba za ka yi wata magana ba illa ladayhi raqibun atid. Face lokacin da kake yin ta, Akwai mala'ika guda biyu, kuma kowa yana da sifa guda biyu. Na dama sunansa Raqib, kuma Atid ne. Mai ma'anar Raqib? Wanda aka sa shi ya kiyaye ka. Sannan Atid yana halacci duk inda za ka shiga a duniya. In an sa wani jami'in tsaro ya zo ya kantare da bindiga, ya zazzare ido, ya ce ba wanda zai shiga, su in sun zo gurin ba a yi sa hana su shiga ba. Ko me za a tattauna a gurin? Na hagu ma haka, Raqibun ne, yana kiyaye abin da kai, sannan Atidun, duk kuma inda za a yi wani abu yana halarci a gurin. Wannan na dama ya rubuta aikin da kai mara mai kyau, wannan na hagu ya rubuta aikin da kai mara kyau. Aikin su kenan. Kuma duk da za a haɗu a yi wani mitin a tattauna wani abu, in an ɗauki matakin tsaron da za a iya hana kowa shiga, su kan wallahi ba wanda ya sai hana su shiga gurin. Za su shiga, za su ga da me da me aka tattauna, da wa da wa za a ƙulla mashari, me za a yi, me za a yi. Haka za su yi gwargwadon abin da Allah ya ara maka lokaci na rayuwa, gwargwadon assignment ɗin da Allah ya sa su. Ran da ka mutu sun gama wannan assignment ɗin, sai su tattara fayil ɗin su kai ma Allah, an rufe wannan babu. Kuma ba su kaɗai ba ne, nau'i na mala'iku suna da yawa. Daga ciki akwai almu'aqibatu, wanda Allah ya ce lahu mu'aqibatun, banda raqibun da atidun, wanda wannan yana dama yana da sifa guda biyu, na hagu yana da sifa guda biyu. To akwai mala'ikun da Allah zai sa su kuma su dinga kiyaye kan da ka faɗa wani bala'i. In ka shiga bala'in, to an ce su sake ka ne, abin da Allah ya rubuta kaddara sai ta faru. So nawa za ka ga a ce maka jirgi ya yi haɗari a ruwa ko a sama ko a mota ko a wani abu ko a wani gida, ka ga mutum ya fita. In ka zo ka tambaye shi ya aka yi ya fita, wallahi shi ma ba zai yi ma bayanin yadda aka fita yau. Saboda waɗannan mala'ikun mu'aqibatu an ce kar su bari wani abu ya same shi, sai su tsallakar da shi. To waɗannan mala'ikun Raqibun Atidun, kowanne yana da sifa guda biyu, sun rubuta duk abin da ɗan adam ya yi na aiki. Da ya ce waji abin nabi na wa shuhada'i wa qudiya bainahum bil qisti hum la wafiyat kullu nafsin ma wa huwa a'lamu bima yaf'alu. Bayan an cika ma kowace rai abin da ta yi na aiki, Allah ya fi kuma sanin da kai da kai aikin da mala'ikun da suka rubuta aikin duka, Allah ya fi kowa sanin aikin. Amma dan Allah ya wa ɗan adam adalci, ya san shi da muguwar gaddama. Idan an zo gobe alkiyama, ga rubutun nan mala'iku fa sun yi, gashi shi Allah ya sani, gashi an zo da shaida, ga tape recorder an rataya masa wacce take naɗa duk abin da zai a rayuwarsa. Duk wanda ya san jirgi ya san yana da abin da ake ce masa black box, ta yadda in yi haɗari, daga lokacin da ya samu matsala har ya haɗari, ana iya ɗauko shi ya ba da bayanan duk abin da ya faru. To yin ɗan adam yana iya wannan a duniya, sai a ce maka duk abin da ya faru an sa maka wanda sai ya ba da bayanin me ya faru a gaban Allah gobe alkiyama, sai ka ce ba zai yi ba. Ai bai taɓa yi wa ai. To in an yi wannan, wallahi duk da haka akwai wanda in an zo gaban Allah sai sun masa sun ce ba su yi ba. A nan ne Allah zai ce to su mala'ikun da suka rubuta shi kenan. To yanzu ba abin da yanzu ake so yanzu shine gaban shi yanzu ake so su ba da shaidan me ya faru a gaban Allah. Wadda ka sai a ce to tun da dama ɗabi'a ɗan adam musu, to kai baki shiru da na magana. Gaɓoɓin su ba da shaidan me ya faru a gaban Allah. Ƙafa ta ce to ni ne na tattaka na je gurin. Hannu ya ce to da aka je ni na aiwatar da kaza. Jiki, duka gaɓoɓin ɗan adam su ba da shaida. Sannan ƙasa ta ba da shaida cewa a kanta aka yi a lokaci kaza a rana kaza. To ya za ka yi kuma? To har shi yasa har gaɓoɓin za su faɗa, hatta idza ma ja'uha shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun. Idan sun zo, shahida alaihim sam'uhum, jin su a duniya da ganin su da fata su sai ta ba da shaida mai suka aikata a gaban Allah. Wa qalu, lokacin ne za su ce lijuludihim, ga gangar jikin su, lima shahidtum alaina, a ya za ku zo ku ba da shaida akan mu a gaban Allah bayan da ku aka yi aikin nan? Qalu, za su ce an taqana Allahu alladhi an taqa kulli shay. Ya zami Allah da yake ba kowane irin abu furici yayi magana, shi ya ba mu dama ya ce sai mun faɗi me ya faru. Saboda Allah ya riga ya shirya sai ya ƙura ɗan adam kaf. To bakin ma sai a ce ya shiru, ragowan gaban jikin shi su ba da shaidar me ya faru. Ƙasa kuma ta ce a kanta aka yi a rana kaza, a guri kaza, a lokaci kaza. Shine yawma idin tuhaddithu akhbaraha Bi anna rabbaka awhala. Ranan za ta ba da labarin duk abin da aka yi a kanta, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya mata izini, ya ce ta ba da labarin me ya faru ainihin wato a kanta. Wannan kenan. Da haka magana ta ƙarshe saboda yanayi na lokaci, a wa'annan su ne shi ne asabaru alal batil. Abokin banza in ka haɗu da shi, abu na aikin ɓanna ne, amma haka zai ta ƙarfafa ka, ya ce a dage, a yi ta haƙuri, a yi ta fafata, kuma abin ba shi da kyau. Da haka Allah ya ce wa idza ra'auka in yattakhidunaka illa huzwan. Da sun ga annaba sai su ta masa izgili, sai a kalli annaba sai ce a hadal ladhi ba asallahu rasula. Wai dan Allah ku kalli wannan, wai yanzu Allah ya rasa wanda zai aiko a matsayin annabi wai sai wannan. Allah yake cewa in ka da laidullina an alihatina laula an sabarna aliha. Wai mai bautar gunki ma sai da ya haƙuri sannan yake fafata. Wai wallahi saura kaɗan da ya ɓatar da mu akan abin da muke bautawa na ba dan da muka dage muka yi haƙuri ba. Da manzan Allah da ya zo fa da ya raba mu da gumakan nan fa. Wai dagewa suka yi sai da suka yi haƙuri sannan aka ci gaba da fafatawa. To wannan yana daga ciki. Naka annabi ya gama magana cewa kowa ya duba abokansa. Wannan yasa za ku ga cewa in ka koma ka bi hadisi, ɗaliban da annabi ya rayu da su ba ma a kiransu ɗalibai sai dai sahabbai. Allah da ya aiko annabi da addini yana da iko shi kaɗai ya taimake shi ya yada addinin ba tare da kowa ba, amma sai ya ƙi, sai an faɗi falalar wasu mutane da gudunmawar da suka bayar wajen yaɗuwar addinin waɗanda ake kiransu sahabbai. Da haka da ya tashi sai i zaɓa masa waɗanda suke mutanen kirki ne wanda za su taimake shi wajen yaɗa addini a doron ƙasa. Da haka Allah sai ya haɗa sai ya ce Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. To kowa ya duba ya ga waye abokinsa. In ka gane abokinka na da matsala ba na kirki ba ne, to canza shi, nemi abokan kirki ka shiga cikinsu in kana so ka tsira duniya da lahira. Allah Maɗaukakin sarki kuma ya haɗa mu da abokan kirki. Magana ta ƙarshe, kamar yadda na faɗa, a yi haƙuri na ja lokaci, watakila na khalafa ma lokacin da aka saba yin sallar isha'i. Mu muka yi gaba ba dole ba ne mutane su dinga ganin mu. Kamar da na faɗa na ce wannan unguwa ce da shi sanata ya zai samu cewa babu gurin da ake haɗuwa a yi salloli guda biyar, ya yi ƙoƙari ya samar da wannan gurin ya zama masallaci, wanda a ƙarƙashin wannan ƙoƙarin muka faɗa muka ce ɗakin Allah yana buƙatar abu biyu. Annabi ya faɗi cewa duk mutumin da ya gina ma Allah ɗaki, ko da kamar a irin gidan tsuntsu ɗin nan ne da yara ke yi a da, a zo cikin yashi a sa ƙafa a cire a ce ɗaki, annabi ya ce Allah sai ya gina masa gida a aljanna. Sannan ƙur'ani ya faɗi cewa inna ma ya amuru masajidallahi, wanda suke raya masallatai na Allah su ne man amana billahi wal yawmil akhir, wanda suka yi imani da Allah da kuma ranar lahira. Kamar faɗa mun ce rayawa iri biyu ce. Alhamdulillah dai duk mutumin da ya zo nan gurin da ya gwargwado a ce maka sallah za a yi ibada a watsi, wannan guri ne da ba shi da damuwa. Da haka muna roƙon Allah yadda ya yi wannan, wanda da aikin alkhairi da yawa da in baka da access da ka san su ba za ka iya sani ba, Allah ya gina masa katafaren wato gida a aljanna. Sannan kuma kamar yadda na faɗa, tare da ɗaukar nauyin limamai har guda biyu, saboda kada ma a samu matsala a ce sallah guda biyar a zahar ko la'asar ko magariba ko isha'i ko asuba babu liman. Saboda haka in ba wannan akwai wannan. Saboda haka kuma Allah sai ya taimake mu, duka malaman nan matasa ne. Ga shi Malam Abubakar wanda ɗalibi ne, a in na faɗi ɗalibi da ma'anar da za a gane, amma malami ne, ya kammala yanzu yana sabis ne ko ka kammala sabis ɗin da ɗan watanni ko, ya karanta Islamic study, ya haddace Alƙur'ani, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi karatu gurin malamai. Shi ma Malam Ibrahim ya haddace ainihin wato Alƙur'ani. Da haka a maimakon abu gurin haka, so daga cikin abin da za su yi ƙoƙari, dole za su samar da darasi a wasu ranaku ko da tsakanin magariba zuwa isha'i ne a wannan guri, a koda bai zama kullum ba, dama ba zai zama kullum ba tunda na san kana da guraren da kake karantarwa.
Tsakanin magariba zuwa isha'i. So saboda haka insha Allahu zan ba da abin magana shi Malam Abubakar ya wakilci Malam Ibrahim ya ɗan jefa wasu kalmomi ɗaya ko biyu zuwa ga mutane. Daga nan sai a kira sallah, sai mu yi sallah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, shi Sanata Alhaji Shehu Buba da ya samar da wannan guri don mutane su haɗu a bauta ma Allah a ciki, dukkan irin sakamakon da Allah ke wa bayi na kirki, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yi masa. Nauyin da yake kansa na shugabanci, Allah Maɗaukakin Sarki ya shige masa gaba wajen sauke wannan nauyin. Allah kuma ya riƙo da hannunsa. Allah Maɗaukakin Sarki ya masa taufiƙi. Abin da zai zamanto masa matsala a rayuwarsa ko abin na kusa da shi, Allah ya nesanta shi. Wanda zai zama alkhairi ko yana nesa, Allah ya kawo kusa. Wanda suke taruwa a nan gurin a ibada da mu da ku gabaki dai, Allah ya saba matsiyacin lahira. Yadda za ake haɗuwa a nan, Allah ka sa a zo ranar da za a tuna an haɗu a nan, a haɗu kuma a Daris Salam. Amma Allah ya sa in an zo shiga aljanna in yi gaba kwazo daga baya insha Allah. Assalamu alaikum. Malam Bakar, bismillah. Eh? In ka fi ni sauri? To ina ganin za ka fi ni sauri ne a nan, a can in a nan ka fi ni sauri gurin aiki. To tabbas kan za ka zauna. Ka zauna. An zauna.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala wanda cikin hikimarsa ne nuna mana wannan lokaci mai albarka, wanda babban malaminmu ya gudanar mana da nasiha mai ratsa jiki. Duk wanda ya zo na ji nasihan nan zai san cewa an mana karatu wanda yake yana mai ratsa jiki. To ni gaskiya ba wani abu zan faɗa ba, saboda abu ne mai wahala a ce ɗalibi kamar ni kuma ga malami na a ce in iya faɗin wani abu. Gaskiya sai dai in yi addu'a ga shi bawan Allah nan da ya assasa ya gina wannan masallaci mai albarka. Muna mai fatan alkhairi, muna mai addu'a abin da ya sa a gaba Allah ka taimake shi, iyaye kuma Allah ka ji kansu, duk wani abu da yake jin tsoro Allah ka kare shi, duk wani abu da ya sa a gaba kuma na alkhairi Allah ka taimake shi. Akwai wani bawan Allah da ya faɗa wani magana, ina ga zai wuce zai kai kwana 3 haka. Ya ce akwai ranar shi kanshi mai gida yana nan, shi wanda yake magana bai san cewa mai gida ba ne. An yi da sallah sai ya ɗaga hannu ya ce, wani ya yi tunanin zai yi bara ne ko wani abu, sai dinga surfafo addu'a. Ya ce, ya Allah, wanda ya gina masallacin nan idan ya rasu Allah ka ji kanshi, ya Ubangiji wanda ya gina masallacin nan, ya dinga addu'a, ya dinga addu'a, shi bai ma san cewa ga shi ga mai gidan ba. To sai daga baya mai gidan ya kira shi da suka gaisa dai haka. To kaga wannan gaskiya al'umma unguwan nan sun yi murna sosai da wannan masallacin, saboda nan kewayen gaskiya babu masallaci haka kusa. To amma dai cikin hikima Allah subhanahu wataala ga mai gida ya zo ya gina wannan masallaci, Allah ya sa ya mai albarka. Muna ƙara mai addu'a, muna mai fata alkhairi. A ƙarshe, inda Allah subhanahu wataala ya bani wannan daman na wannan maganan, ba zan yi shiru ba, kuma ce ba zan rufe baki na ba ba tare da na jinjina wa wato ainihin malamin mu ba, Malam Musa Asadus Sunna, wanda abu ɗaya ne zan faɗi wanda ban taɓa samun daman nan ba sai yanzu. Malam na daga cikin wanda ya cire mana tsoron duk girman littafi shekaru 15 zuwa shekara 13 da suka wuce. Malam zai zo ya ce mana littafin nan kwana 3 za ku yi ku soke shi. Muna karatu a sabon gida, ya ce wannan littafin kwana 3 za ku yi ku soke shi. To kaga wannan abun gaskiya ya ƙara sama da himma, kuma ko da yaushe malam idan muka haɗu zawar da mu yake akan mu ci gaba da karatu, mu daina wasa, mu dage. Dan haka gaskiya yana jinjina ma malam, musamman yanayin yadda ko da yaushe in zaka je gida zaka ga malam fa hadda yake ƙara yi. Abin da zai yake ƙara bani mamaki, ina fata mun gane, duk idan ka je gurin malam za ga ya ɗauko littafi yana ƙara hadda. To kai ɗalibi fa, wallahi abin nan yana ban mamaki. Kuma ba wai don malam na gabana ba, akwai hidimar da malam yake yi wanda gaskiya muna buƙatar gaskiya mu dinga mi addu'a na al'umma, na jama'a da ya sa a gaba, bar da karantarwa. Malam ba karantarwa kaɗai yake yi ba, mas'uliya, nauyi na al'umma malam ya ɗauka a kan shi.
Malam ne wanda rigiman ka zai karɓa ya ce shi a bai shi zai yi. To kaga wannan gaskiya ba wani abu da za mu yi sai dai mu ta mi addu'a, Allah ya kare shi shi kanshi malam, kuma Allah ya ƙara ilimi, Allah ya ƙara to ainihin ya ƙara kwana. Ya karama kallahu, muna ma fata alkhairi, Allah ya ƙara shiryan zuriya. Mahaifi Allah ka jigan shi, Allah ka mai rahama. Ita kuma mahaifiyarmu Allah ka sa mata albarka, ka ƙara kwanan, ka ƙara mata wato ainihin kwanaki mai yawa, muna so muna ganin ta, ita ma Allah ya sa mata albarka. Don haka sai kuma abu na ƙarshe, wayannan bayan Allah, su Malam Aliyu, su Malam Shanono, su Malam Bisau, ga bayan Allah nan suna tare ko da yaushe, suna tare da malam duk inda za a je, da sanyi ne da zafi ne, ba nan jihar ba ne, ba ma nan kasan ba ne, duka suna tare da malam. To su ma muna buƙatan gaskiya mu dinga masu addu'a, Allah ya kare su, Allah ya karfafe su, Allah ya kara musu ikhlasi gaba ɗaya. Fatan mu dai kamar yadda malam ya faɗa, Allah ya sa muna yin shi ne dan Allah subhanahu wataala, kuma ya saka mana da wato ainihin aljanna. Muna godiya sosai malam, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa mu rayuwa albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.